Sai ƙara gyaruwa take tsakanin ƙasar Rusi da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ƙasar Rusiya tana son ta tura ambasadar a cikin ƙasashen Afirka guda uku a halin yanzu, bayan da ƙasar ta Rusiya ta tura a ƙasar Mali da Burkina Faso. Yanzu haka tana diba yiwuwar sake tura ambasadar a cikin ƙasashe guda uku a cikin Afirka. Kafin mu shiga cikin bidiyon, masu kallon mu da sauraron mu, za mu so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ƙasar Rusiya ta ce za ta tura ambasadar a cikin ƙasar Sierra Leone da Niger da Sudan du Sud. Bugu da ƙari, ƙasar ta Rusiya ta ce za ta tura ambasadar ɗinta a cikin ƙasar Niger, kuma za ta haɗa wasu kayayyaki na musamman wanda za ta ƙara tallafa ma Nijar ɗin da su, domin ganin yadda Nijar ɗin ta yi farin ciki akan tallafofin da tura mata guda biyu a cikin watannin da suka gabata. A halin yanzu alaƙa sai ƙara gyaruwa take tsakanin ƙasar Rusiya da kuma ƙasar Nijar. Da ƙasar ta Rusiya take ƙoƙarin tallafa ma Nijar da wasu sababbin kayayyakin aiki da kuma hanyoyin da za ta taimaki kanta domin dogaro da kanta ta fannin cima, wato abinci. Sanin kowa ne ƙasar Rusiya ƙasa ce wadda ta shahara a wajen noma da kiwo da kuma harkar tsaro, wato ƙera makamai a cikin ƙasar. Hakan yasa ƙasar ta Nijar ta ke buƙatar ƙasar Rusiya da ta turo mata wasu kayayyakin aiki wanda ƙasar ta Rusiya za ta turo ma ƙasar Nijar a yanzu a wannan lokacin na damana da yake karatowa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ƙasar ta Nijar za ta sayi wannan kayayyaki ne daban-daban daga cikin ƙasar ta Rusiya domin haɓaka noma da kiwo a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wannan mulkin da ake tafiyarwa na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Wannan labarin yana zuwar muku ne daga wannan tasha taku ta Zandar TV Cat. Tuni dai ƙasar ta Rusiya ta yi na'am da wannan ƙudiri na Jamhuriyar Nijar, inda tuni an fara shirye-shiryen yadda za a fara turo da kayayyakin aikin wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta buƙata daga cikin ƙasar ta Rusiya. Yanzu dai babu wanda zai ce su a taƙaice ga irin kayayyakin wanda ƙasar ta Rusiya za ta turo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai muna tabbatar muku akan cewa a halin yanzu alaƙa ta yi kyau fiye da yadda kuke tunani. A 'yan shekarun da suka gabata babu ambasadar ɗin ƙasar Rusiya a wannan ƙasashen guda shida da muka lissaho muku gabaki ɗaya. Nan da shekaru guda 4 da suka wuce babu jakadan Rusiya a cikin ƙasashen wannan na yankin Sahel, amma yanzu alhamdulillah ƙasar Rusiya ta aminta ta yi na'am da buɗe ofisoshin jakadanci a cikin dukkanin ƙasashen wannan guda shida irin Mali, Burkina Faso, Niger, Sierra Leone, Afrique du Sud da kuma Jamhuriyar Niger. Bugu da ƙari, ƙasar ta Rusiya ta ce a yanzu ba ta da wani abin da take buƙata kamar ta ga ƙasashen Afirka, musamman na yankin Sahel, sun zamna da gindinsu ko kuma sun tsaya da ƙafafuwansu. Sun ce su alaƙa ce suke so su yi da Afirka, alaƙa irin wadda ba ni gishiri in ba manda, ba wai irin wadda za a zo a mamaye ƙasa ba a cinye duk abin da ƙasar take da shi a tai a barta sai wahalhalu a tai a bar ƙasashen da su. Tabbas wannan abin farin ciki ne ga dukkanin wani ɗan Afirka, domin kowa ya sani duk inda ƙasar Rasha ta sa ƙafafuwanta to yawanci za ku gani alkhairi ne ke biyo baya, saɓanin ƙasashen Turawa, ko kuma mu ce saɓanin Turawa masu farin kunne yanda suka zamana a cikin ƙasashenmu shekaru shekaru aru-aru, wanda ba su bar mana komi ba sai yunwa da fatara da talauci a cikin ƙasashenmu.